Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Wacce ta shirya kasaitaccen Mother's Day a wani katafaren hall. Na so zuwa amma Sakina ta hana ni ta hanyar cewa an baki katin gayyata ne? Na ce mata a'a. Ta ce to ki zaman ki kawai ki ta salatin Annabi kin ji? Na ce mata to. Duk inda Umma ta ware Sakina a cikin hidimar sai da ta halarci wannan yinin. Wanda hakan ma bai fitar da ita a wajen Umma ba domin cewa ta yi tsurku ta je yi. Washe gari Asabar aka ɗaura auren Yaya Gudale da Munubiya. Auren da Umma ta so ta kuma girmama shi da dukkan zuciyarta. Yayin da Abba ya ɗebi ido ya zuba a cikin sha'anin, illa iyaka yana gefe yana addu'a kada Allah ya sa a kai ni ƙasa. Sakina ta tabbatar min zuciyarsa cike take da baƙin cikin yadda aka raba masa gidan Sadiq zuwa jam'iyya biyu. Don haka ta sake roƙona na yi haƙuri da dukkan abin da zan gani domin hankalinsa ya kwanta, lafiyarsa kuma ta inganta. Ita ma da ran ta kawo min akwati biyu shaƙe da kaya tamkar na lefe. Na yi murmushi lokacin da na ga irin Inna West da ta bani lokacin da na kwana a gidanta. Dukkan yaran Umma na saman amarya in ka ɗauke antin Zaria da ta yi mursisi ta ƙi halartar bikin. Duk kuwa da kusan rabin kuɗin da Umma take wadaƙa da su daga aljihunta ne, sai kuma anti Maimuna. Sakina ce kawai a wajena, sai kaɗan daga cikin dangi, amma rabi da kwata suna sama domin kowa so yake yi ya samu shiga a wajen Umma. Amma ni ma dangin uwata da matan yayyena sun cika min ɗaki, kowa yana ƙoƙarin sanyaya min zuciyata. Zuwa ƙarfe 10 dare kowa ya kama gabansa, gidan ya watse. Hatta ƙawayen amarya su Yayi Al'amin sun mayar da su. Sosai shi da Yaya Abbas suka shiga hidimar don su huta da gorin Yaya Gudale da yake musu na ba su yi masa kara a lokacin aurenmu ba, tunda shi a nasu bikin shine ƙirjin biki. A wannan karan sai suka wanke wancan laifin da yake ta yi kirarin sun yi masa duk da ba su yi laifin ba, tunda sun ce shine ya yi wa bikin riƙon sakainar kashi. Sakina ce kawai ta rage a wajena. Ta kasa ta tsare wai kwana za ta yi, duk kuwa da ta yi wa Umma sallama akan ta wuce gidanta. Muna zaune akan gado sai hawaye nake yi a dalilin gaba ɗaya kishi sai nema yake ya dawo min sabo. Yayin da Sakina take ta faɗin duk ƙoƙarin da kika yi kuma sai ki dawo da hannun agogo baya, ban ce mata komai ba aka turo ƙofa da sallama ya shigo. Ganin Sakina sai yayi turs da ƙarfi ya ce, "Oh, wato Sakina, na rantse kazan laharki ta wuce min sharri. Kowa ya tafi ke kin zo kin tasa ta gaba ko kina sake koya mata dabarun kangarewa miji." Ta ɗauke kai bata tanka masa ba, ya matso kusa da ni ya ce, "Zo mu je, ina son na yi magana da ku." Na kalli Sakina na ga ta ɗaure fuska, don haka na ƙi tashi. Ya kalle ta ya ce, "Wai Sakina, me kike ji da shi ne? Ni da gidana da kuma matata, amma maganar ki ta fitawa muhimmanci." Ita dai kawai kallonsa take yi, bata iya buɗe baki ta ce kanzil ba. Ya san kuma in dai ta zama irin haka to ta kai ƙololuwar fusata ne. Ganin haka sai ya sassauta ya ce, "Ni bana son irin haka gaskiya. To me na yi miki kike min irin wannan fushin?" Still kallonsa kawai take yi. Ya kalle ni ya ce, "Taso, tana jiran mu." Sai lokacin ne ta ce, tunda dangin amaryar ba su kawo mata ita ba, to ita ma kuwa bata isa Halimatu ta je ɗakinta da kowace irin manufa ba. Dukkan abin da aka ɗora ta a kai za mu tabbatar mata mun riga ta tashi. Nan da nan ya karaya ya ce, "Sakina, ke ɗin cikin mu ɗaya da ke, me yasa zaki ba da gudunmawar ruguza gidana?" Da sauri ta ce, "Cikin mu ɗaya tabbas. Sai dai ni ɗin ‘yar uwar Halimatu ce, saboda haka zan yi komai don ganin bata kaskanta idan amaryarka ba, ko da hakan na nufin tarwatsewar gidan ba wai rugujewarsa ba." Ya girgiza kai ya ce, "Kin zaɓi Halimatu kenan?" Ba ja in ja ta ce, "Ƙwarai kuwa na zaɓe ta." Yayi kwafa ya ce, "To yanzu faɗa min yadda za a yi." Da sauri ta ce, "Ka yi tafiyarka. Gobe idan Allah ya kai mu sai ka ɗauko ta ku zo gabanta sai ka yi wa kowace magana. Na yi maka alƙawarin kuma za ta saurare ka." Ya juya yana cewa, "Yau ina ganin lokutar masifa. Wai ni Sadiq ake yi wa irin wannan tijara da baƙin iko a gidana, amma na kasa kataɓus. Tabɗijan. Annabi ya yi gaskiya da ya ce kaidinku mai girma ne. Na tabbatar kin fi na masifa da tijara Sakina. Allah ya ji kan mijinki ba dan ya mutu ba." Yana fita ta ce, "Tashi ki yi sallah har san da zaki gaji. A maimakon ki zauna zuciya ta yi ta hakaito miki al'amuran da ba za ki hana ta faruwa ba. Amma idan shaiɗan ya ga za ki ci riba sai ki ga ya bijiro miki da barci mai gushe dukkan damuwa. Don haka ribaci daren kin ji. A maimakon ki zauna wasu wasu ya sake kiɗa maki." Hakan kuwa aka yi, na yi sallah sosai har sai da gaɓaina suka gaji akan sallayar na ɓingire, sai da asuba sanin ta tashe ni, ina sallah ina kuka, ba dan komai ba sai dan kirkin Sakina ya shahara. Ba mu koma barci ba, ita jagoranci aikin abin karyawa, ni nawa ido ne kawai da nuna inda wani abu yake. Kafin taron safiya ta shirya lafiyayyen girkin karin kumallo, muka yi wanka muka kimtsa. Wata irin kwalliya mara hayaniya ta tsantsara min. Na sanya tsadaddiyar kamfala ta samu shahararren ɗinki.
Ga kamshi yana tashi tamkar ne ce amaryar. Ta yi murmushi ta ce, haka nake son ganin ki uwar gida sarautar mata. Muka yi falo, ta zuba mana abinci ne da ita a waje ɗaya. Na zauna ina share hawaye. Ta ce, to kukan na menene kuma? Na girgiza kaina na ce babu komai. Ina so na ce miki na gode ne, amma sai na ga kamar kalmar ta yi kaɗan a ma'auni. Ta girgiza kai ta ce, to menene abin godiyar? Idan za a yi min kishiya ba za ki zo ki yi min dannar ƙirji ba kenan? Na murmusa na ce, ai ke baban Nana ya same ki fiye da yanda yake hari. Sai kuma kukan ya sabace min gaba ɗaya. Ta ce, da kuwa sai yamma zan tafi, amma yanzu na fasa, ina kammala karyawa zan yi gaba tunda zaman nawa ba shi da amfani. Na riƙo hannunta na ce, ki haƙuri don Allah Sakina. 10 saura ya fito ya yi wankansa ya shirya, ya zauna kusa da Sakina yana cewa, ranki ya daɗe ƙasaitacciyar mace. Ta yi kamar ba da ita yake ba. Ya kalle ni ya ce, babu gaisuwa? Na yi yaƙe na ce, ina kwana, ya kwanan baƙuwa? Ya amsa da cewa, a safiyar nan kuka shirya wannan abin karin? Na ɗan yi yaƙe domin ganinsa da na yi har ya yi wanka ba ƙaramin haushi na ji ba. Cikin ƙarfin hali na miƙe na ɗauko masa nasu wanda Sakina ta shirya musu a cikin basket. Na je a gabansa na ce ga naku. Ya kalli Sakina da ta yi kamar bata wajen ya ce kirkin ki yawa ne da shi Sakina. Sannu kin ji, na gode sosai. Kawai kallonsa ta yi. Sakina ce kawai take share Gudale ya damu, haka nan ita ce zai yi wa magana ta bagarar da shi ya dinga bibiyar ta kula shi. Kusan ma daga ita sai Abba ne kawai Gudale ya damu da fushin su, domin ko Umma ce ita take fara saukowa ta neme shi, duk da ba kasafai ma take dogon fushi da shi ba. Sai a dalili na ko a dalilin yana shigewa mahaifiyata ko kuma ƴan uwana. Ya ɗauki basket ɗin yana faɗin madalla da ƙoƙarin ku, amma da Sakina za ta barki, kamata yayi ki kawo mana da kanki don ta ga girman ki. Kin katse barcinki kin yi mata irin wannan alherin. Na kalli Sakina na ga ta ɗaure fuska tamkar an faɗa mata mugun abu. Ganin haka sai ni ma na kame. Ya tafi yana cewa raƙumi da akala kenan. Ta girgiza kai ta ce zai yi wahalar gaske ta yaba alkhairinki, kawai yi ƙoƙarin yin komai don Allah, domin kuwa ɗan adam yana da ɗabi'ar manta alkhairi da kuma riƙe kuskure. Sannan mafi yawan mu ba mu cika yin uzuri a cikin mu'amalar yau da gobe ba, don haka dukkan abin da zaki yi kawai ki yi shi don Allah. Domin idan kika yi saboda shi, to ko mutane ba su yaba miki ba, ba ki da kaico, domin wanda kika yi saboda shi ɗin zai yaba miki. Na ce mata to da dukkan zuciyata. Sakina na gidan suka sako tare a falo muka zauna. Na karɓi amarya cikin ƙarfin hali da juriya, na dinga yaƙe ina gabatar mata da lemo da ruwa da cincin. A hankali ta gaida Sakina, yayin da Sakina ta amsa bayan ta miƙe, ta yi latsa-latsa a wayarta ta ajiye inda ta tashi. Na zauna a kujerar take fuskantar mai uku wacce ke zaune. Cikin hikima nake kallonta, tabbas kyakkyawa ce, fara ce ta sosai, sannan mai gashi, domin yadda ta nannaɗe shi a cikin riban ta yanda ɗaurin kallabinta ya zauna sosai. Baya ga haka kuma doguwa ce siririya daidai da ra'ayin Gudale. Sai dai tun a lokacin na fahimci ta girme ni, domin a lokacin shekaru na 25 ne, yayin da ita kuma ba za ta yi ƙasa da 28 ba. Inda nake satar kallonta haka ita ma take satar kallona take ƙare min kallo. Tsawon lokaci yana cin cincin ɗinsa tare da kallo a talabijin kafin ya yi gyaran murya ya fara yin addu'a. Ya zarce da cewa ina fatan ku zauna lafiya dukkaninku, ina son ku, babu kuma wacce za ta saka na wulaƙanta wata. Ya kalle ta ya ce na san halin matata, na san abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Idan har kika ga ba ku zauna lafiya ba, to matsalar agunki ce, domin ita ɗin mai haƙuri ce. Matuƙar ta buɗe baki da nufin yin ƙorafi, to ta daɗe tana yin haƙuri da alkunya ne. Na auro ki ne don ina son ki, ina kuma muradin yin hakan. Amma ba dan ta gaza ko dan ba na son ta ba. Dukkaninmu kowa ya yi shiru yana sauraron sa. Gaba ɗaya mamakin sa ne ya rufe ni. Ban yi zaton zai yi fatali da huɗubar Umma na ya nuna min iyakata idan ya yi aure a gaban matarsa ba, ta yadda zan gajiya na bar gidan kowa ma ya huta. Ya juya ya mayar da hankalinsa kaina ya ce, Gudiyo, kada ki aro halayyar da ban san ki da ita ba, domin ba zan yarda ba. Kin sani ko a wani gidan kike aure, ni ɗin zan iya zuwa na ladabtar da ke matuƙar kika hana a zauna lafiya, bare kuma a hannuna kike, matsayinki yawa ne da shi a wajena. Domin tun kafin aure ya haɗa mu, jini ya haɗa mu, bayan haka ke ce uwarsa Amna, don haka yanda kike da alfarmomi masu yawa a wajena, haka hukuncin da zan yi miki idan na same ki da laifi zai fi yawa, domin kin fita sani na, yanda kika fahimce ni ita bata fahimta ba, ko mun kankantar ki ke ce babba. Don haka ki riƙe girman ki da Ubangiji ya baki, ki yi min uzuri a inda na yi kuskure. Abin da nake so ki riƙe shine ban yi aure don na musguna miki ba. Idan kuma ajizanci ya saka na musguna miki din, kar ki ji cewar an sha gaban ki ne a wajena, domin ita ma wata rana za ta ga abin da zan yi a kanki har ta yi zaton ban san komai ba sai soyayyar ki. Na dinga kallon sa ina sake mamakin sa. Ban yi zaton Yaya Gudale zai iya wannan jarumtar ba, ban yi zaton a halin da muke ciki zai ɗaura min zani a kasuwa ba.
Gaba ɗaya na fi zaton yadda yake kushe ni, yake gasa min baƙaƙen maganganu da suke gigita zaman lafiyata, haka zai nuna wa amaryar ta don ta raina ni na sake shiga kunci. Sannan ashe ya san ta girme ni, amma ya dinga cewa sa'a ta ce. Sai dai abin da ya yi a yanzu ya sake fahimtar da ni cewa gudalamar ɗaɗɗan mutum ne na bugawa a jarida. Fahimtar abin da yake cikin zuciyarsa sai ubangijinsa. Na sani yana sona, amma soyayyar ba ta hana yayi min iya shege. Kaso mai yawa na kishin da yake ci na ya sake yin sauƙi a dalilin maganganunsa. Ya sake tsananta kallo na ya ce, faɗi tsarin da zan yi muku wajen rabon kwana. Na sake yin yaƙe a dalilin yadda zuciyata ta fara rawa, ba don komai ba, sai dan a yanzu zan dinga raba shi da wata. Kai banda Ubangiji ne ya kaddara wannan al'amarin namiji ya mu'amalanci mace sama da ɗaya, ai abin a kyamace shi ne ƙwarai da gaske. Cikin ƙarfin hali mai yawa na ce, na bar muku zaɓi, duk abin da ya yi muku zan bar ra'ayinku da dukkan zuciyata. Ya kalli Munubiya ya ce, to ke faɗi naki tsarin. Girgiza kai kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Ya juyo gare ni ya ce, to ku dinga yin kwana biyu. Na ce masa to, sai maganar girki kowace ta yi nata, hakan ya yi muku? Nan ma ni na sake amsa da cewa yayi. Ya ce shikenan, mai magana ta yi a cikin ku. Tsawon lokaci Munubiya bata ce komai ba, ganin haka ya sanya na ce kuna da sati guda da shari'a ta lamunce ku yi amfani da shi kafin a raba kwana. Ni kuma na ƙara muku sati 2, kenan nan da sati 3 za a fara bin tsarin kwana biyun da kace. Munubiya ta ɗan murmusa ta ce nagode. Yayin da shi kuma ya kafe ni da wani irin kallon ɓacin rai, kallon da yake min ya tabbatar min ban yi masa gwaninta ba. Hasali ma tamkar na kunduma masa a shari'a hakan yayi. Sai dai da yake ido mashi ne, sai idanuwan Munubiya suka sanya ya haɗe dukkan fushin da nake ganin yana kutsowa tun daga ƙasan zuciyarsa. Murya ba amo ya ce, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ta miƙe ta ce amin, mene lafiya? Ya bi bayanta yayin da na bi su da kallon mamaki. Yau ni nake ganin yaya Gudale da wata macen da muka yi kunnen doki a wajensa. Sai da ya raka ta korido ɗin da kafar benen take, sannan ya ce ina zuwa, bar na ga Sakina. Ya dawo ya kalle ni ya ce su gudiyo iyayen gida sarakan kankan ba har da fece kwalliya haka ko? Ke a dole sai an ga ke ma ba dama ko? Na murmusa tunda na sani zolaya yayi min. Ya shige ɗaki wajen Sakina, na bi bayansa. Ina shiga ya juyo ya ce koma inda kika fito domin sirri za mu yi. Sakina ta fito fit ta ce babu sirri a tsakanina da ita, komai ka faɗa min zan faɗa mata, idan kuwa baka son ta ji to kawai ka riƙe maganarka. Ya girgiza kai ya ce Sakina mu ture wasa, kin san dai ina da haƙƙin yin zumunci da ke ko? Tsakani da Allah ya kamata ki yi wa matar tawa adalci. Ba zan so tun yanzu ta fahimci ba ni da kima ko kaɗan a wajenki ba, tana da haƙƙin ki yi mata adalci a matsayin matar ƙaninki. Ta ce zan yi mata, amma idan ka toshe ƙofofin da za ta raina ni ko kuma ta raina Halimatu, sannan ka fahimtar da ita cewa akwai bambanci a tsakaninta da Halimatu a wajena. Tunda ita ɗin ƙanwata ce kuma gidanmu guda, so kar ku yarda kanku cewa wai zan mu'amalance ta yadda zan mu'amalanci Halimatu. Ya sake girgiza kai ya ce haka ne, amma dai ki kamanta Sakina, kin san dai yadda nake kan bamaki. Na yi sukuri ina mamakin sa, yanzu nan ya gama ɗaura min zanin arziki a gaban matarsa. Ya zo ɗaki zai kunce min ita kuma ya ɗaura mata. Na yi murmushi domin dai ya wanke min zuciyata. Sannan gara ya yi min hakan akan ya muzanta ni a waje da ya ce zai kyautata min a ɗaki. Ta miƙe ta ce an jima kaɗan zan tafi, za mu leƙa mu ga ɗakin amarya, amma ka saurare ni na moriki, ka zama adali a gidanka. Kar ka sake ka muzanta Halima a gaban amaryarka da sunan zolaya, ko da wasa idan ka ba da ita a gaban matarka, ka tabbatar zan jagoranci ta bayar da kai a idon duniya. Ya ciku ne ya ce Sakina, gaskiyar magana kan kambar ki yawa ne da ita, gaba ɗaya kin nuna min ba da wani alfarmar da zaki yi min komai Halimatu, duk alherin ki ba kya nufar kowa da shi sai ita. To bari ki ji, ta fi son Al'amin a kanki, shi ma kuma ya fi son ta a kaina. Amma ke fafar kin botsare min, na kasa sarrafa ki cikin daɗin rai, alhalin kin san yadda kike a wajena. Nan da nan sai rauni ya shige ta, ta sassauta ta ce ba haka ba ne, ai kai ma ka sani bana haɗa al'amarinka da kowa. Sai dai kuma idan gaskiya zan faɗa maka, ana faɗa maka abubuwan da yake gurɓata min tunanin ɗan uwana. So nake yi na Moriki ya zama tsayayyen mutum mai ra'ayin kansa, ya mutunta abin da zuciyarsa take so, ya kalli ɗimbin soyayyar da matarsa take yi masa, ya daina bari ana haska masa ita a negative, sannan ya tsaya akan ƙafafunsa. Kada ya yarda a yi masa ingiza mai kanto, domin la shakka an zo ƙadamin da ba zan iya yi maka uzuri akan al'amarinta ba. Kana santa, akan me ba za ka nutsu ka mutunta zaman ku ba? Ya ɓata rai ya ce, ai shikenan tunda kin gama ba da ni a gabanta. Sakina, kin san ni mutum ne mai son sirri, mai son a girmama shi, akan me za ki yi min haka a gabanta? Yanzu kin bata lasisin da za ta dinga yin iya shege tunda ta san an tsaya mata. Ya kalle ni ya ce, ki je ki biya malaminki. Ki Kin ƙwace min Abba da Sakina ta, kina kuma shirin raba ni da Al'amin. Babu komai, Allah ya bani ladan haƙuri kawai. Ya juya ya fara tafiya da nufin barin ɗakin, sai kuma ya dawo. Ya kalli Sakina ya ce, "Kun dame ni akan kada na muzanta ta a gaban amaryata saboda kuna kishinta, amma ni ta wulaƙanta ni, ta nuna wa amaryata I'm nothing to her." Na zare ido na ce, "Me na yi maka dan Allah yaya Gudale?" Ya harare ni ya fita yana cewa, "Ki je kin samu, ki kuma jira abin da zai biyo baya, domin tare za mu ɗanɗana wannan baƙin cikin da kika ƙunsa min." Sakina ta yi mini sigina da ido akan na rabu da shi, sai da ya fita ta ce, "Idan yana wannan dagewar ayye za ki yi, baki san kin yi laifi ba, bare har ki damu." A hankali na ce, "To shikenan," domin gaba ɗaya jikina yayi sanyi a dalilin yadda ya rikice cikin daƙiƙa kaɗan tamkar mai rauhanai. Da sauri Sakina ta fito falo, a tunanina bayansa ta bi, ashe wayarta ta ɗauko, ta gida ta kunna. Sai ga maganganun da muka tattauna bayan ta shigo ɗaki suna fita tartar, ta dinga murmushin tabbacin Gudale yayi abin da yayi mata daɗi. Ta kalle ni ta ce, "Na Morikiyau yayi abin a yaba masa." A sanye na ce, "Me kika ji na faɗa da yake nufin na yi masa cin fuska?" Ta girgiza kai ta ce, "Baki yi komai ba, kawai tuntsirewa yake sanyi. Kin yi jarumtar ƙara masa kwanakin amarci, sai dai na so jarumtar ta fi haka, ina ma wata kika bashi, ta yadda zai gama ɗauki da rawar kai kafin ya dawo miki." Na yi ƙasa da kaina, tabbacin ba zan iya ba. Sati biyun ma ba ƙaramin ƙarfin hali na gwada ba. Tare muka hau saman amarya da Sakina, ta karɓe mu da sakakkiyar fuska, ta kuma shigar da mu ko'ina. Tabbas an shirya mata kayayyaki na alfarma. Sai dai ba su kere nawa kayan ba. Muka zauna a falo, ta ba mu ruwa da lemo, yayin da Gudale yake kishingiɗe a kujera. A yanayinsa na fahimci baya cikin sukuni sosai. Yayin da duk motsin da zan yi sai dai na gani Munubiya take kallo, wani irin kallon ƙwarilla take yi min da ya sanya na tsargu sosai. Ba mu jima sosai ba muka dawo ƙasa. Kwanakin amarcin nan ba ƙaramin juriya na yi ba, domin Umma ta zo ta ga ɗakin amarya karan farko da ta shigo gidan Gudale, amma ta kasa yi min kara ta shigo wajena. Ko da a ce ta shigo ɗin, tabbas zan ji a raina ba dan ni ta zo ba, amma dai na ci albarkaci. Amma da suka hau saman amarya suka gama zaman su, babu kunya babu kara suka yi tafiyar su. Idan na ce ban ji haushi ba na yi ƙarya. Na dinga share hawaye ina ganin idan Umma tana ganin ni ba jinin ta bace ba za ta yi wa mijinta kara ba, to Anti Maimuna fa, a ce har za ta iya zuwa ta shiga ɗakin Munubiya wacce ba su haɗa komai ba illa matar ƙaninta, amma ni da jini ya haɗa mu ta iya yi min irin wannan wulakancin. Yini na ina sharar ƙwalla, komai ya nemi ƙwace min a wannan kwanakin. A dalilin shi kansa Gudalan wani irin fushi yake yi min da ban san dalilin yinsa ba. A daddafa aka cinye wannan sati ukun da na lamunce su yi tare. A lissafin kwanaki tabbas sati 3 ne, amma a wajena sun zarta watanni 3 nisa da tsanani. Kusan kullum sai na yi kuka, ko da rana ko da safe. Idan na sa kaina a filo da daddare kuwa wannan ya zama wajibi ne. Na yi zuru-zuru, fuskata ta zama kuyas, ido ya sake fitowa. Bana samun sauƙi sai na fita wajen aiki. Idan na dawo kuwa tamkar a ƙofar gida nake haɗuwa da ɓacin rai. Kowa ya ganni ya san na faɗa, amma babu wanda yake tambayar ba a san ramar da na yi, tunda ana ganin ina cikin yanayin da bai kamata a tambaye ni ba. Abba ne kawai duk sanda na shiga gaishe shi sai ya ce, "Ƙara haƙuri, na san ke ɗin mai haƙuri ce. Amma a wannan lokacin da ake son sai kin gaza, sai nake son sai kin ninninka juriyarki, ki kuma tsananta addu'a. Madalla da ke Halimatu na." Ire-iren waɗannan kalaman na Abba su suke sanyaya min zuciyata har na samu ƙwarin gwiwar haɗiye dukkanin ƙalubalen da ake jifana da su. Domin na riga da na fahimci babu abin da Abba yake so irin aure na ya tsira. Ranar da zan karɓi girki, yini na yi cikin ɗauki da farin ciki. Yau zan samu cikakken barcin da na jima ban yi irinsa ba. Na tanadi wannan ranar musamman da na yi amfani da irin kayayyakin da Anti Sakina take bani. Cikin sa'a kuwa ya kasance ranar weekend ce, don haka ina gida. Cikin karsashi nake yi masa snacks ɗin da duk na san yana son su. Ni da kaina mamakin yadda na zaƙo mu keɓe nake yi. Ban sani ba ko dan tsawon lokaci mai yawa ba mu haɗu ba ne, domin dai haɗuwar da muka yi a falo ta tsiya-tsiya ce, ban gane komai ba sai wahala. Tun lokacin kuma ba a sake wata haɗuwar ba, ita kuma kafin a yi an ɗauki lokaci mai yawa tun kafin na haihu. Ko kuma supplement ɗin da nake sha ne suke tasiri a kaina? Tun ƙarfe 5 na yi wanka, na yi kwalliya, tamkar mai shirin zuwa gasar kyawu. Da kaina na dinga gode wa Ubangijin da ya kyautata min halittata. To sai dai me, tun da ya dawo daga aiki na yi zaton zai shigo min, amma sai jin takunsa na yi yana hawa sama. Nan da nan zuciyata ta fara ɓaci, amma dai na sake na yi masa uzuri.
Ko zai ɗauko wani abun ne, amma ga mamaki na ya fito ya wuce sallar magariba, da ya dawo ma ko leƙe na bai yi ba, ya sake hayewa sama abinsa. Daga lokacin na karaya, komai ya kwance min. A falo na zube ina wani irin kuka tamkar ƙirji na zai faɗo. Wani irin muzanci Gudale ya yi min tanadi haka? Rana ta biyu da na yi kwanan zaune ba tare da barci ya sore ni ba, na yi kuka fiye da kukan da na yi da na ji labarin ƙarin aurensa. Tun a ranar kuma wani irin abu ya tsaya min a cikin zuciyata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.